الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraici na Laraba, 26 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 42. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Jumu'a. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 310 daidai. Da haka yau za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 330 kai daidai ko? Yau kuma za mu ta ɗari kai da talatin daidai. Yau za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 131. Malam ya ce alhadithul hadi wathalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 131. An Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qal, ya ce, man ja'a minkumul jumu'a, duk wanda zai zo sallar juma'a daga cikinku, falyaghtasil, to yayi wanka. Mun sha faɗa, idan shari'a ta ce kai wanka, wankan dai iri ɗaya ne, niyyar ce kawai take bambanta. Wankan juma'a, wankan janaba, wankan ɗaukewar jinin haila, wankan ɗaukewar jinin nifasi, wankan gawa, duk waɗannan wanke-wanken duk iri ɗaya ne, niyyar su ce ta bambanta. To amma sai dai kamar yadda na faɗa mana a baya, daga cikin waɗannan wankan akwai wanda ya halatta ka sa sabulu, kamar wankan gawa ana sa sabulu. A da sai a sa magarya, magaryar ita ce a madadin sabulu a yanzu. Garin magarya idan ka zuba shi a cikin ruwa ko ganyenta ka kaɗa, za ka ga yana kumfa. To da haka ana sa ganyen magarya ko garin magarya a cikin ruwan wankan gawa ne dan a wanke gawar ya fita sosai. To haka nan wankan juma'a, manufar shine dan a tsabtata, kar ka je cikin mutane kana ɗoyi, kana wari. An gane ko? To kaga ko abin da zai taimaka wannan manufa ta tabbata shine me? Shine a yi shi da sabulu. Duk inda aka san yana aje datti, in an zo wanke wajen sai a sa sabulu ko a sa dukkan wani abun wanda yake tsaftacewa. To da haka annabi ya ce in dai ɗayan ku zai je sallar juma'a to yayi wanka. To shin wannan umarnin na wajabci ne ko da hukuncin wankan juma'a? Fa dhahaba adh-dhahiriyatu ila annahu wajib. Mazhabar Dawud ibn Ali az-Zahiri sun tafi akan cewa wajibi ne wankan juma'a, ba mustahabbi ba ne. Mustadillina bi hadith, suna masu kafa hujja da hadisin da ke cewa ghuslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Wankan juma'a wajibi ne akan dukkan balagagge, namiji ko mace. Muttafaqun alaihi, kuma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wannan hadisin da aka kafa hujja da shi, shi yana nuna wajabcin yin wanka ranar juma'a, ko zaka zo masallaci ko ba zaka zo ba. To amma wanda muke karantawa a babi shi kuma yana ƙayyadewa da sai in zaka yi me? Sai zaka zo. Domin shi ya ce man ja'a minkumul juma'a, ay man arada al maji'a, duk wanda yake son ya zo masallacin juma'a daga cikin ku, falyaghtasil, to yayi wanka. Da haka kaga kenan wannan hadisin da muke cikin karatunsa ya ƙayyade wancan, sai wanda zai zo masallaci shine wankan ya wajaba a kansa. Wa dhahaba al-jumhuru ila istihbabihi, amma jumhurun malamai sun tafi akan cewa wankan juma'a ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Wa annahu ghairu wajib, cewa ba wajib Ba ne. Mustadillina, suna masu kafa dalili, bi hadisil Hasan an Samura, da hadisin da Hasan al-Basri ya rawaito daga Samura ibn Jundub, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man tawadda'a yawmal jumu'ati fa biha wa ni'mat, wanda yayi alwala ranar juma'a a lokacin da zai zo sallar juma'a, ma dalla da haka, kuma ta isan mar ita mai alwalar. Wa man igtasala, amma wanda kuma yayi wanka, fal ghuslu afdalu, wankan shi yafi. To kaga wannan hadisin shi yana nuna ba wajibi ba ne, ka iya yin alwala. Wancan kuma yana nuna me? Wajibi ne. To shi yasa waɗansu malamai sai suka ce wannan hadisin shine ƙarinar da yasa aka ɗauke wancan daga hukuncin wajabci aka mai da shi mustahabbanci, domin wannan ya ba da zaɓi ko a yi ko kar a yi, wancan kuma ya ce a yi kawai. Wannan sai ya nuna ashe yin da aka ce a yi a can kawai ba yi ne na wajabci ba. Duk da waɗansu malaman suna ganin har ila yau akwai sauran rina a kaba, ya danganta da yanayin mutum. Mutumin da yake cikin dauɗa, yana wari, yana tsami, in zai zo juma'a kan wajibi ne ya wanka. Amma mutumin da yake cikin tsafta da ƙanshinsa na turare, in zai zo juma'a ba sai ya yi wani wanka ba, sai ya yi alwala. Da haka wajabcin akan wanda yake cikin ƙazanta ne, amma wanda yake cikin tsafta shi kan ba wajibi ba ne a kansa, amma shi ma in yayi zai fi samun lada, ya aikata mustahabi. Kuma mun sani cewa dukkan mu ba ɗaya muke ba. Akwai wanda aikinsa yanzu nan idan yayi sana'arsa ta awa ɗaya ya fara wari. Masu aikin ƙarfi wanda yanzu nan da sun fara yi gumi zai tsatsafo musu, to yanzu nan kuma sai ka jiki ya fara tsami. To bai kamata ka zo wa Allah a cikin irin wannan yanayi ba. Bai kamata ka zo cikin ƴan uwanka musulmi kana wari kana hamami ba, domin kana cutar da mutane. Kuma manzo Allah ya gaya mana Allah shi ya fi cancanta a wa kwalliya, a wa ado. To ko da a ce kai ma ɗin kana cikin tsaftarka, mai kyau ai ya ƙara da wanka. Da haka dai wankan juma'a ga wanda yake cikin dauɗa wajibi ne, ga wanda baya cikin dauɗa mustahabbi ne. Wannan shine aiki da dukkan dalilan guda biyu, sama da a ɗau ɗaya a bar ɗaya. Rawahu al-khamsa, malamai hadisi biyar suka rawaito wancan hadisi na Samura ibn Jundub, man tawadda'a yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mat, wa man iktasala fal ghuslu afdal. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wala yuqawimu sanadu hadha al-hadisi al-ahadith al-mujiba. Sanadin wannan hadisi na Samura ibn Jundub ƙarfinsa bai kai ya turereniya da wa'ancan hadisan da suke nuna wajabci ba, sun fi shi ƙarfi. An gane ko? Da haka shi yasa malamai suka tafi akan cewa wa'ancan hadisai suna nan a matsayin su na wajabta wankan juma'a, amma gawa ga mai dauɗa. Wannan hadisi na Samura ibn Jundub yana nan a matsayinsa na nuna rashin wajabcin wankan juma'a, amma gawa ga wanda bayi da dauɗa, ga wanda yake cikin tsafta da ƙanshin turare. Wani da safe zai fita ofis ko zai fita kasuwa, kuma a ofishinsa AC ne, motarsa AC ce, kasuwarsa AC ce, ya yi wankansa kuma tun safe ya fesa turare, daka har yanzu cikin ƙanshi yake. Kaga wannan sai ya taho juma'a, amma tare da girmamawa da mutuntawa. Mutumin da ya je abbatu ya ɗau nama, ya kamata ya taho sallar juma'a da ƙarnin nama, ƙarnin jini? Mutumin da ya je ya shiga ƙarƙashin injin mota ya sauke inji, ya kamata ya taho masallaci da dauɗar baƙin mai a jikinsa? Gashi nan irin sana'o'i makamantan irin wannan da yawa. To kaga ko ba komai wannan zai nuna maka kuma amfanin samar da makewayi a kasuwanni, samar da wajajen wanka a kasuwanni. Saboda idan mutum zai taho juma'a sai ya yi wanka daga kasuwarsa, ya shiga gidan wanka, ₦20 ne, ₦50 ne, ka yi wankan ka ka taho juma'a, ka samu ladan da kuma ba wanda ya san iyakarsa sai Allah. Amma wani abin da zai baka takaici, zai iya zuwa sallar juma'a yana ƙarnin nama, yana ƙarnin jini, yana ƙarnin kifi in mai sana'ar kifi ce. Zai iya zuwa sallar juma'a yana warin hamata in mai sana'ar ƙarfi ce, yayi gumi. Amma da in ya tashi daga kasuwa zance zai wuce wajen budurwarsa ko bazawararsa, nan kuma zai shiga gidan wanka ya wanka. Nan zaka ga goge kaushi kiki kiki kiki. Yanzu dan Allah ya kamata ka je wa budurwarka kana kanshi, amma Allah ka je masa kana ɗoyi? Baka girmama Allah ba. Da.
Da haka ya ce wa in kana al-mashhuru fi sanadihi sahihan, tare da cewa shi ma hadisin Samura ibn Jundub magana mashahuriya shine ingantacce ne sanadinsa, amma ingancin ma hawa hawa ne, duk da ingancin sanadinsa bai kai nau'in can ba. Wajabu anil hadith allazi istadalla bihi adh-dhahiriyatu, kuma malamai jumhur sun ba da amsa game da hadisin da zahiriya suka kafa hujja da shi na wajabci akan kowa da kowa, bi annahu yufidu ta'kid sunniyya, shi kawai yana nuna ƙarfin sunna na wankan juma'a ne ba wajabci ba. Wa anna ma'anal wajib, ma'anar wajibi da ya zo cikin hadisi, guslu yawmil juma'ati wajibun, kalmar wannan wajib din jumhur suka ce alhaqu, abin da ake nufi dahir, ba wai tilas ba. Kama yaqulu ahadun li ahad, kamar yadda wani yakan ce da wani, laka alayya haqqun wajib, kana da haƙƙi na wajibi a kaina, ma'ana ka cancanta in maka. An gane ko? To da haka dai malam ya ta kawo maganganu na malamai wanda lokaci ba zai ba mu dama sai mun karanto su duka ba. Almuhim, wankan juma'a yana wajaba ga wani, yana zamowa sunna muakkada ga wani, yana zamowa mustahabbi ga wani. An gane ko? Gwargwadon yadda muka yi bayani. Al-ahkamul ma'khuzatu min al-hadith, hukunce-hukuncen da za mu iya ɗauka daga cikin wancan hadisi na Abdullahi ɗan Umar da muka karanta. Na farko, zahirul hadisi wujubul ghusli li salatil juma'ati. Zahirin hadisi yana nuna wajabcin wanka a yayin sallar juma'a. Wal aslu hamlul hadisi ala zahirihi. Asali shine a ce hadisin yana nan a ma'anarsa ta wajibi, ba dan an samu waɗansu dalilai da wasu hadisai da za su iya nuna wajabcin ba akan kowa da kowa yake ba. Wa taqaddama al khilafu fi dhalik wa adillatuhu, sabanin malamai ya gabata game da haka da kuma dalilai. Mas'ala ta biyu, wa fihi dalilun ala anna al-ghusla yakunu lis-salati, akwai dalilin da ke nuna wankan na sallar ne ba na ranar ba ne, dan waɗansu malaman sun ce wankan na ranar ne ba na sallar ba ne. To idan wankan na ranar ne, duk musulmi balagagge sai yayi, ko ba zai zo sallah ba, ko sallar bata wajaba a kansa ba, domin akwai wanda sallar juma'a bata wajaba a kansu ba, kamar wa? Kamar yara, kamar mace, mu cire yara daman su ba ta su ake ba, kamar mace, kamar bawa, kamar matafi, kamar wanda ake bi bashi za a tare a kama. An gane ko? Duk wannan malamai sun ce wankan juma'a, zuwa juma'a ba wajibi bace a kansu. To in zuwa juma'an ba wajibi ba ne a kansu, ga ra'ayin malaman da suke ganin wankan na juma'an ne ba na sallar ba, ma'ana na ranan ne ba na sallar ba, to har su sai sun yi wanka. Amma zance mafi inganci, wankan na sallan ne ba na ranar ba, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, man ja'a minkumul juma'ata, wanda zai zo juma'a daga cikin ku, ana nufin sallah, falyaghtasil. Da haka shi yasa mala ya ce dalili ya nuna wankan na sallan ne ba na ranar ba. An gane ko? Wa yuqaddamu alaiha, kuma ana yin wankan ne kafin ai sallar, ba sai an gama ai wankan ba. Alas wa huwa sahihu, wanda wannan shine zance mafi inganci, li'annahu maqsudun laha, domin shi wankan an yi shi ne dan ita sallar, dan kada wani ya ce sai yayi wanka, sai ya je sallar ya dawo ya wanka. Kaga wannan gaba kwan baya ba cinya ba kafa baya kenan. La li yawmiha, ba wai dan wunin ake wankan ba, dan ita sallar ake yi. Khilafan lil zahiriyya, nan ma sabanin ra'ayin zahiriya, allazina yarawna anna al-ghusla yakfi, waɗanda suke ganin wankan ya isu walau ba'da sala, ko da bayan sallah aka yi shi. Da haka su wankan a wajen su na ranan ne ba na sallar ba. Abu na uku, fihi dalilun ala anna al-afdala ay yakuna al-ghuslu qabila adh-dhahabi ila salatiha. A cikin hadisi akwai dalilin da ke nuna abin da yafi wankan ya zama dab da tafiya masallacin, ba a yi shi tun asuba ba, ba a yi shi tun safe ba, dab da tafiya masallacin. An gane ko? Abu na uku, na huɗu kai, min hikmati mashru'iyyati hadha al-iktisal, na daga cikin hikimar da yasa aka shar'anta wannan wanka, yustadallu ala annahu yanbaghi lil insan, dalili na nuna cewa ya kamata ga mutum an yi atiya ila mawaqin al-ibadati was sala ala ahsani halin. Dalili na nuna ana so in zaka zo wajen ibada ka zo bisa ga kyakkyawan yanayi. In zaka zo sallar asuba, ka zo bayan ka wanke baki, ka yi brush, kar ka zo kana ɗoyin baki, ka tashi baka kuskura baki ba, baka wanke baki ba, ka zo da zarar ka ce Allahu akbar ko ka yi subhana rabbiyal a'la, na gefen ka yana jin warin bakinka.
Ba sai sallar Juma'a kaɗai ake so ba, duk wani aiki na ibada to ana so in za ka yi shi ka zo cikin kyakkyawan yanayi. Ina masu shaye-shaye, mai shan taba, ka shawo taba ka kuma ka taho masallaci, dukkan addabi mutane da ɗoyi. To ko da wannan in kana da tunani ya kamata a ce ka daina sha, saboda kana cutar da mutane, kana cutar da hatta mala'iku. Manzo Allah ya gaya mana ko albasa ka ci kakka zo sallah, ko tafannuwa ka ci kakka zo sallah, duk wani abin da yake da wari wanda mutane ba sa so in ka ci shi kakka zo sallah, domin ba mutane ne kaɗai suke cutuwa ba, har mala'iku. Fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam. Mala'iku ma suna cutuwa da abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. To haka nan mutumin kaga da bai wanke baki ba, warin bakin ka zai damu mutane. Haka nan mutumin da yake warin hamata, warin hamatar ka zai damu mutane. Ina fata an gane. Kaga dole ne mu rinka kasancewa cikin tsafta da kyakkyawan yanayi, musamman in za mu zo ibada. Wa ajmalu hay'a, da kyakkyawar kama, bayan kana kanshi kuma a ganka da riga mai kyau. Ba laifi ba ne ka zo kai sallah da rigar baccinka, amma ta zama mai kyau. Amma rigar bacci kamar kayi wasa da kura, ka taho mana da ita masallaci, duk ta tattare ta baya, kayi ruku'u tana neman ta bayyana duburarka, me ya zafi haka? Ba wani dalili da ya hana a yi sallah da rigar bacci. Manzo Allah yana yin sallah da rigar da ya bacci da ita, amma kyakkyawa ce. Domin rigar baccin wani kai rigar sallar ka ce, kayan idin ka ne, ko ita ka samu ranar idi ya ishe ka. Haka ake so, kowa gwargwadon matsayinsa. Ubangiji ya ce, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ‘yan adam, ku yi kwalliya a yayin kowace sallah, a inda za ku yi kowace ibada. An gane ko? Suratul A'raf. Abu na biyar, anna mashru'iyyatal ghusli liman arada itiyana salati. Shar'ancin wankan ga wanda ya nufin zuwa sallah ne, amma ghairuhu, amma wanda shi ba zai zo masallaci ba, fala yushra'u lahu al-ghuslu, shi ba sai yayi wanka ba. Wa qad sarraha bidhalika lafzul hadisi, kuma lafazin hadisi yayi bayani akan haka qarara a fili, inda Ibn Khuzaima, a cikin Sahihi Ibn Khuzaima, wa huwa shine faɗin man lam ya'tiha falaysa alaihi ghuslun, wanda ba zai zo sallah ba to shi ba sai yayi wanka ba. Al hadithu athani wa thalathuna ba'da al mi'a, hadisi na 132, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qal, daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara musu yadda ya ce, ja'a rajulun wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu an-nasa yawm al-jum'a. Wani mutum ya zo ya tadda manzon Allah ya wa mutane huɗuba a ranar Juma'a, ma'ana liman ya riga ya fara huɗuba sannan ya zo masallaci. Faqala, sai annabi ya ce da shi, a sallaita ya fulan? Da ya zo sai ya nemi waje ya zamansa, bai tahiyatul masjid ba, bai nafila ba, kawai yana zuwa da ya ga liman yana huɗuba sai ya ja ya zauna. To shine sai manzo Allah ya gan shi yana kan mumbarin huɗubar, ya dakata ya ce, kaiwa ne kayi sallah raka'a biyu tahiyatul masjidi? Kala, sai mutumin ya ce da annabi, la, ban yi ba. Abinda wannan yake nunawa, idan ka zo sallar Juma'a kama kara kuma ka tarar an riga an fara huɗuba, to ba zama ake ba, sai an yi me? Nafila. Ko cikin masallaci kake ko wajen masallaci kake. An gane ko? To sannan abu na biyu yana nuna idan wani abu ya faru ana sallah, liman yana ana huɗuba kai, liman yana iya magana da wa? Da mamu. Kila ya tambaye su wani abu su bashi amsa, kila ya ja hankalinsu akan wani abu, kila su su ja hankalinsa. Kamar yadda wata rana annabi yana huɗuba ta sallar Juma'a, sai ga wani mutum ya shigo masallaci. Yana shigowa kuma sai ya kalli annabi ya magana, ya ce, ya Rasulallah, halakatil amwalu wanqata'atis subul, fad'ullaha lana ay yasqiyana. Ya ma'aikin Allah, hanyoyi sun halaka, dabbobi sun halaka, ma'ana fari yayi fari. Domin in fari yayi fari ana yunwa, ko safarar kasuwanci ba a yi, sai kaga titi an wuni mota bata wuce ba, ana yunwa, ana fatara. Dabbobi duk sai kaga sun daina yawo saboda yunwa ta zaunar da su a gida, wasu ma sun mutu, wasu ma an yanka an cinye saboda yunwa. Da aka yi ce, ya ma'aikin Allah, kai mana addu'a Allah ya ba mu ruwa.
Annabi yana tsaka da huɗuba, wannan mutumin ya shigo a makare kuma ya gaya masa haka. Kuma annabi ya ji maganarsa, bai ce ba kai daidai ba, kuma ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Suka ce kafin annabi ya fara addu'a sama tarwai take, babu hadari daidai da girman kwabo. Amma annabi yana ɗaga hannu ya yi huɗubar, kan ya sauke sama ta haɗe. Duk wanda yake cikin wannan masallacin da ƙyar ya kai ƙafarsa, sai da ruwa ya musu sharkaf. Kuma suka ce sai da muka yi sati ba mu ga rana ba, tun daga juma'ar ake maka ruwa har sai da wata juma'a ta kewayo. Kuma dai annabi yana huɗubar juma'ar, kuma dai wannan mutumin ya sake zuwa sallah a makare, ko wani ba shi ba, ya sake cewa ya ma'aikin Allah, hanya fa ta yanke, dabbobi kuma sun halaka, irin dai kalmomin da wancan ya faɗa. To amma a nan ana nufin hanya ta yanke saboda ambaliyar ruwa, yanzu ba damar tafiya, gada ta karye, hanya ta yi kaza, rafi ya cike titi, ruwa har yana tafiya da dabbobi saboda yawansa. Roki Allah ya tsayan mana da ruwan yayyawa. Nan ma manzo Allah ya sake ɗaga hannu yana huɗubar, ya dakatar, ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, a kai gefen mu banda akan mu, alal akami wadh-dharabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajar. Allah, akai kan tsauni, akai cikin daji, akwai kwazazzabai, mu ba mu ba tukuna, mu nan ya ishe mu. Abinda wannan yake daɗa nuna mana, sahabbai sukan makara zuwa sallar juma'a har a fara me huɗuba, har a fara huɗuba. Da haka in wani yayi yau ba shine farau ba, duk da ba haka aka so ba, amma dai tintin akan yana faruwa. Shi yasa ma manzo Allah ya faɗi falala kamar yadda za mu ji a hadisai na wanda ya zo da wuri ga falalarsa, wanda ya zo a mataki na biyu ga falalarsa, mataki na uku ga falalarsa, wanda har sai da liman ya fara huɗu ba sannan ya zo sallar juma'a, to shi ma za mu ji matsayinsa. Me yasa aka faɗi wannan falalar? Dan a zo da wuri. Suwa aka gaya wa farko? Sahabbai. Me yasa aka gaya musu? Saboda wasu suna makara. Wanda bai kai su imani ba ku a yau dan ya makara ba abun mamaki ba ne, duk da ba wai haka ake so ba. Amma sau da dama abin da yake rarrashin zuciyar duk mai imani, idan ka ji abu ba kai ka fara yi ba, sahabbai ma sun yi, kuma Allah bai ce dan me ba, ko da a ce sun rasa falala, to kai ma in kai abin sai zuciyarka ta ɗan yi ma sanyi. An gane ko? To wannan kenan. Kuma wannan zai nuna maka rashin zuwa sallar juma'a akan lokaci baya fitar da mutum daga musulunci, ko da yana rasa lada mai yawa, kuma baya sa a ce mutum fasiki ne ko ya aikata wani abu na laifi wanda za a aibata shi da shi. Sahabban annabi a yau duniya ba wanda ya kai su imani, amma suna yin haka. An gane ko? Kuma duk da haka sun fi mu imani. Kai yanzu ko kai ne limamin juma'ar ba kai saka haɗa kanka da su ba, su masu makarar. Kaga su ba limaman ba ne ba ko? Amma a yau ba wani limami da ya kai su daraja a duniya. To wannan kenan. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dakata ya kalli wannan mutumin ya ce, a sallaita ya fulan, shin kayi sallah kuwa kaiwa ne? Qala la, ya ce ban yi ba. Waɗansu malaman sun ce wannan mutumin shine Sulaik al-Gadafani. Sulaik al-Gadafani ba a faɗi sunansa ba ne a nan, ba wai dan ba a sani ba, sai dan asaya, dan alkunya. An gane ko? Domin yana daga cikin ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yin kara. Ko faɗa zai maka ba zai kama sunanka ba dan a gane da kai yake, sai kara. Idan mutane sun yi laifi, annabi ya san waye laifin, a madadin ya ce wane wane yayi kaza, sai ce wai me yasa mutane suke kaza ne? To Bahaushe ya ce kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Da an faɗa kai ka san da kai ake, to kaga sai ka gyara. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi, qum farka raka'ataini, tashi kai sallah raka'a biyu. Wa fi riwaya, a wata riwayar, fa salli raka'ataini, kai sallah raka'a biyu. Da ruku'u da sallah duk dai sallah ake nufi, domin ruku'u wani yanki ne na ayyukan sallah. To ita sallah ana iya kiranta da wani yanki nata, an gane ko? Kamar sallah sai a ce da ita sujjada, yayi sujjada ana nufin yayi sallah, yayi ruku'u ana nufin yayi sallah, yayi tsayuwa ana nufin yayi sallah. Qumil layla illa qalila, tsaya cikin dare, abin nufi yi sallah cikin dare. Salli min al-layl ake nufi. Warka'u ma'ar raki'in, ay wa sallu ma'al musallin. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'u, ay wa idza qila lahum sallu la yusallun.
Wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, bima'ana la yusallun ko la yuti'un. Uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ay wa salli ma'al musallin. To da haka dai, ko dai ka ce farka kamar yadda ya zo a wata ruwaya raka'atai ne, ana nufin dai salli raka'atai. Da haka manzo Allah ya ce kai sallah raka'a biyu. Malamai sun yi saɓani shi ma game da wannan hadisi, bari mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da suka faɗa. Sheikh Bassam ya ce iktalafa al-ulama'u fi man dakhala al-masjida wal Imamu yakhutubu. Malamai sun yi saɓani game da mutumin da ya shigo masallaci alhalin liman yana tsaka da kuɗuba ta juma'a. Hal yusalli tahiyatal masjidi aw yajlisu wa yansitu lil imami? Shin zai yi sallah raka'a biyu tahiyatul masjidi ko zai nemi waje ne ya zauna ya ja bakinsa ya shiru ya saurari liman? Fa zahaba Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi, wa Ahmad da Imamu Ahmad, wa ashabul hadisi da ma'abuta hadisi, shine mazhabar Hanabila, ila anna al-mashru'a lahu sala, suka ce abin da aka shar'anta masa shine in ya shigo liman yana huɗu ba yayi sallah raka'a biyu kamar yadda hadisi ya faɗa. Mustadillina bi hadha al-hadith, suna masu kafa hujja da wannan hadisi, wa bi hadisi, da kuma wani hadisin na idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu falyarka raka'ataini. In ɗayan ku ya zo sallah ranar juma'a alhalin liman yana tsaka da huɗu ba, to lallai yayi sallah raka'a biyu, kai ya zauna kawai. To kaga wannan shine ra'ayin jumhuru, Shafi'i, Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal da sauran ashabul hadisi. To amma a mazhaban mu ta Imam Malik ba haka ba ne ba. Wa zahaba Malik wa Abu Hanifa ila annahu yajlisu wa la yusalli. Imam Malik da Imam Abu Hanifa a wata ruwayar sun tafi akan cewa waje zaka nema kawai ka zauna, ba za ka yi sallah tahiyatul masjid ba. To a nan wanne ne abin da za a yi aiki da shi? Hadisi. Haka Imam Malik ya faɗa, haka Imam Abu Hanifa ya faɗa. Duk lokacin da kuka ji mun faɗi magana ta ci karo da hadisi, ku batta mu ku yi aiki da me? Hadisi. Idza sahha al hadisu fa huwa mazhabi. Dan kada wani ya ce maka to mu a Malikiya ba a yi. Kusuwa kai waye a cikin kayan miya? Tattasai ko attaruhu? Ana magana annabi ya ce, kana magana ku a Malikiya. Shi kansa Imam Malik din, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce in dai na faɗi magana kuka samu ta ci karo da ta annabi, ku battawa ku bi ta annabi. Domin shi Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Ba inda Allah ya ce Maliku za a bi, ballantana Abu Hanifa, ballantana Shafi'i, ballantana Ahmad. A'a, malamai ne ana bin su ne a cikin abin da ba su saba wa annabi ba, kuma su ba sa sabawa da gangan, sai dai ‘yan adam ne. Ilimi kogi ne, wani hadisin da yau ka ji shi su ba su ji shi ba. Kamar yadda kai ma har ka mutu akwai hadisin da ba za ka ji ba, sai bayan ka zai zo wa wani. Yanzu nan kusa kusa iyayenmu da kakanninmu da yawa ba su san waɗannan hadisan ba, dan littattafan hadisin ma a zamanin su babu. Ba a kai ci gaba da wayewan da ake buga su har su sauƙi a duniyar ilimi ba. Da waɗannan littattafan duk da hannu aka kwafe su. Ko ƙur'anai a garinku a da kan kaga ƙur'ani ba ya ake yi, kuma sai duk bugun nan na Sharu Bala, bugun Gwani na Dudu, shi ma an zabga shi a cikin gafaka an rataye. Wani da gidansu gaba ɗaya ba ƙur'ani, amma yanzu in ka so katan nawa sai ka kai gidanku. Saboda yanzu na'urar buga ƙur'ani cikin sauƙi a rana ɗaya sai ta buga miliyan kaza, amma a da babu, babu. Wannan shine duniya tana daɗa tafiya, tana daɗa sauƙi, sannan Allah yana daɗa sauƙaƙa abubuwa ne don ya daɗa kafa wa mutane hujja. Su mutanen da da hadisin ƙarya ma saboda imaninsu sai su bauta wa Allah, amma na yanzu da na gaskiya ma ba sa bauta wa Allah. Da iyayenmu da kakanninmu sun tarar da irin waɗannan hadisan, da ka sha mamaki ayyukan da za su yi, saboda sun fi mu san Allah, sun fi mu ƙoƙarin su ga sun bi Allah. Mutum ahalari kaɗai ya sani, amma ya zama waliyi. Amma yau sai ka samu wanda ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Muwadda, ya haddace Qur'ani, kuma duk da haka ba waliyi ba ne ba. Abin nufi ba wani mutumin kirkin a zo a gani ba, ilimin ne kaɗai ba aiki. Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Da haka mu fahimci wannan. Da haka kar a ce maka, kar ka ji an ce Imamu Malik ka ɗauka komai ya sani. A'a, Kar ka ji an ce Imamu Abu Hanifa ka ɗauka komai ya kai, ko Abubakar aka ce ba komai ya sani ba. Domin sahabbai da yawansu, wasunsu ba su san wani abin da annabi ya yi ba, wasunsu sun san wani, ba su san wani ba. Matan annabi duk da su suka fi kowa kusanci da shi, amma da yawan hadisansa na abubuwan da ya a waje ma ba su sani ba, sai an gaya musu. Sahabban annabi irin Abubakar, wanda tun farkon ƙuruciya tare ake gwagwarmaya, amma wani abin Abubakar bai sani ba, musamman in abu ne na gida, sai yarsa Aisha ta gaya masa, ko Umar sai yarsa Hafsa ta gaya masa. Saboda manzo Allah shakundun ne, a waje yana tare da sahabbai, a gida yana tare da matansa, kuma duk su suke ɗauko mana ilimin. Sahabbai su ɗauko mana na waje, matan su ɗauko mana na gida. Kuma sahabban nan kamar mutane ne a yau da kullum, wasunsu sukan yi rashin lafiya, wata rana ba za su makaranta ba, wasunsu 'yan kasuwa ne, sukan tafi oda. Yadda kake ganin a yau ana tafiya ƙasa da ƙasa a yau sarin kaya, su ma suna yi. Li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i wasai. Akwai manya-manyan tafiyoyi na kasuwanci da suke sau biyu a shekara, a sanyi da kuma a zafi. Shine Allah yake tuna musu wannan manyan safarar da kuke yi, rihlatash shita wasai. Da haka sukan yi tafiya. To kaga mutumin da ya tafiya baya nan. Yanzu da yawa daga cikin mu nan wanda muke zama mu yi karatu a irin wannan rana a wannan masallaci, yau wasu ba sa nan, wasu sun yi tafiya. Cikin wanda nake tunawa ina jin Alhaji Bello SKY, ko kwana uku ya ce min zan yi tafiya, zan je Dubai, zan wuce kaza. To kaga da hadisan da za mu karanta a yau babu shi. To haka sahabbai, Umar ya ce ina da wani makoci dan Madina, dan mu rinka morar zuwa makaranta mu samu ilimi a gaban Annabi, sai muka yi haɗin gwiwa na kasuwanci, muka haɗa jarinmu, muka buɗe rumfar kasuwa ɗaya. Yau shi sai ya je ya buɗe mana rumfa ya mana kasuwanci, ni kuma sai in tafi makaranta. Idan aka dawo da yamma, shi kaga bai ji hadisai ba, ni kuma ban je kasuwa ba, to shi sai ya kawo ribar da aka samu sai mu raba, ni kuma duk hadisan da na ji sai in gaya masa, shi ma sai ya amfana. Gobe kuma shi ya taho kasuwa, ni kuma in tafi makaranta. Yace haka muke yi. To shi yasa wasu abubuwan Umar duk kusancinsa da Annabi sai dai ce maka wani ne ya gaya mai, dan ranar baya nan. Wannan shine. To da haka dai idan aka samu matsala irin wannan, aka ce ga hadisi, ga wani malami daga cikin malamai, duk girmansa duk darajarsa, ya faɗi magana saɓanin abin da hadisi ya ce, sai ka ce Allah ya ji kan malam, amma mu hadisi za mu yi aiki da shi, domin shi Allah ya wajabta mana mu bi. An gane ko? To amma waɗansu sai su ɗauka in ka ce haka wai ka zagi malamai, ka ci mutuncinsu. Ba haka ba ne. Ilimi tun da Allah ya duniya haka yake. Duk mutumin da ya faɗi maganar da ta saba wa Allah, ta saba wa manzon Allah, ɗayan biyu ne: ko dai ya faɗa da gangan, to wannan sai a yi masa raddi, domin bai mutunta Allah ba, bai mutunta manzon Allah ba. A'a, ko kuma ya faɗa a iya ilimin da yake da shi, to wannan sai a ce Allah ya ji kan malam, amma mu za mu ɗauki hadisi. Su waɗannan malamai magabata haka suka koyar dukkaninsu, ba wanda ya ce ka saba wa annabi ka bi shi. A'a, duk abin da suke cewa mutane, idan muka faɗi magana sai kuka samu ta annabi saɓanin tamu, ku ɗau ta annabi ku bar tamu. Imamu Malik ba yadda ba a yi da shi ba a sa muwaɗɗarsa ta zama constitution a ƙasar musulmi baki ɗaya a daular musulunci lokacin Haruna Rashid, amma ya ce ban yadda ba, saboda ni ban taɓa fita na bar Madina ba in ba aikin hajji ba. Iya sahabban da suka rayu a Madina iya kaɗai su na san hadisansu, wanda kuma mafi yawan sahabbai bayan annabi ya bar duniya duk sun bar Madina, sun tafi yaɗa da'awa, wasu sun shigo Afirka, wasu sun shiga Turai, wasu sun shiga Asia, kuma kowa ya tafi da hadisan da ya sani. Yace to zaka iya zuwa Afirka ka tarar wani hadisin ni Maliku ban san shi ba, amma mutanen Afirka sun san shi, saboda sahabin da ya taho da hadisin ya zo ya gaya musu. Zaka iya tafiya Asia haka, zaka iya tafiya Europe haka. Yace to dan haka ba zan yadda ka ce zaka hukunta mutane da muwaɗɗata ba, kawai duk inda hadisi ya inganta a ɗauka ai aiki da shi. Wannan shine saƙon Allah kuma shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane. Wannan shine bambancin su waɗancan malamai da mu a yau. Mu yau muna sane za a karanta hadisin kuma a taka a murza, a ce ba za a bu ba, a ce gwanda kaza ma da maganar annabi. Kaga wannan ta'addanci ne, wannan rashin mutunci ne. Duk wanda ya wannan sai a keta shi ketawa ta ilimi. Ka kalli manzon Allah ka ce gwanda maganar wani akan tasa, ai baka yi ta ida ba, kai rashin mutunci. Amma wanda yayi fatawa a rashin sani, sai kuma hadisi ya bayyana sabanin fatawarsa, kuma ya ba da ka'ida ya ce in magana ta ci karo da ta annabi ku ɗau ta annabi ku bata, to wannan sai ka ce Allah ya ji kansa.
Dan mun tabbatar inda ya tadda maganar annabi, to shi zai fi kowa aiki da ita. Ina fata an gane. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauka daga cikin wannan hadisi. Na farko, mashru'iyyatu khutbatayil juma'a, shar'anta huɗuba guda biyu ga sallar juma'a. Ita sallar juma'a huɗuba biyu ake mata, sabanin sallar idin karamar sallah da babbar sallah da sauran salloli, duk huɗubar su ɗaiɗai ce. Juma'a ce kawai ake mata nawa? Biyu. Wannan hadisi ya nuna haka. Wa anna hadha min shi'ariha, kuma yin hakan yana daga cikin abin da ta bambanta da shi ga sauran salloli ita juma'a. Allazi yalzamu al-ityanu bihi, wanda dole sai an yi huɗubar sannan ake yin sallar. Na biyu, istihbabu raka'atai tahiyatul masjidi, mustahabbi ne ai sallah guda biyu, raka'a biyu a matsayin tahiyatul masjidi, ko da liman yana huɗuba ko an zo masallaci. Wa ta'akkuduha, kuma sunna ce muakkada, likaunin nabi sallallahu alaihi wasallam amara bil ityan biha, domin manzo Allah ya umarni da ayi hatta fi hadhihi al hal, ko da a halin liman yana huɗuba. Abu na uku, annal julus al khafifa, zama sassauƙa ba mai tsawo ba, la yuzhibu waqtaha, baya tafi da lokacin tahiyatul masjidi. Mutum ya shigo masallaci sai ya rabkana bai tahiyatul masjid ba, sai ya dan zauna. To da ya tuna sai ya tashi yayi ta, wannan zaman bai hana masa yayi ta ba. Wa sunniyataha, kuma bai rushe sun kasantuwar ta sunna ba. Li'anna ar-rajula jalasa, domin mutumin da ya shigo masallaci annabi yana huɗu ba, sai da ya fara zama. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam ay yaquma wa yusalli, tare da haka annabi ya umarce shi cewa ya tashi yayi sallar. Abu na huɗu, jawazul kalami halal khutbati lil khatibi, ya halatta ai magana a tsaka da huɗu ba in dai da liman ne mai hudubar. Kayi magana da wani ne liman yana huɗuba ba a yadda ba, in kai haka da kai da shi duk ba ku da juma'a. Amma kayi magana direct da liman din yana huɗubar, wannan ya halatta, dan ka faɗakar da shi wani abu ko dan ka roƙi ya maka addu'a, musamman addu'ar da ba taka bace kai kaɗai, ta shafi al'umma duka. Ana fari, ana wani yanayi mawuyaci, kake ganin kan liman ya sha'afa bai yi huɗuba akan wannan abu ba, to sai ka gaya masa koda yana kan mumbari, wannan babu laifi. An gane ko? Ko kuma shi liman din ya ga wani abu yana faruwa sai ya magana. Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaka da huɗuba, sai ga wani mutum ya shigo yana ta tsatsallaka mutane, ya dafa wancan, ya taba wancan, yana so sai ya zo sahun gaba. Sai annabi ya dakata ya ce, kai zauna, ka cutar da mutane. Ijlis faqad azait, zauna inda kake, ka cutar da mutane. In so kake ka zo gaba, ka zo da wuri mana. Wannan kenan. Abu na biyar, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama la yaskutu an khata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ɗabi'arsa baya ganin an yi kuskure ya ja baki ya shiru. An gane ko? Fi ayyi halin, a kowane yanayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya koyar a sunna, malamai kar su ja baki su yi shiru in sun ga ana ba daidai ba. Bal tsinuwa ce take hawa dukkan mai ilimin da yake ganin ana ba daidai ba ya ja baki ya shiru, tsoron kar a zage shi, kar a ci mutuncinsa, kar a ce ya fiye magana. Baka ɗau gadan annabta ba. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Amma wani shashasha a gefe abin da yake gani shi zai maka iyakar inda za ka yi magana, ka yi a kaza banda a kaza. To shi kuma Allah bai yi iyaka ba. Duk inda kaga ana ba daidai ba kai magana akai. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Amma a yau mutane sai su ce a akan kaza ne ba za ka yi magana ba. Amma abin zai baka mamaki in kuma wani abu ne ya taso suke so a yi magana akai, malam ai magana akan kaza. A ma'ana yanzu ni ma'aikacin ka ne, sai abin da kake so shi zan faɗa? Kai ka kai ni makaranta, kai ka koyan babbaku, aiki ka ɗauke ni, nawa kake biya na? Allah ne ya ɗora min nauyin. Matuƙar na gamsu na fahimci abin haka ne, shi nake wa aiki ba kai ba. Abu Huraira ya ce mutane suna ta cewa na fiye magana, na fiye magana. Ya ce wallahi ba dan ayoyi guda biyu ba a Ƙur'ani ba za ku taɓa jin bakina ba. Sai karanta wannan ayar da muka karanto ta suratul Baqara, wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitab, Ali Imran kai ko, latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Sannan ya karanto innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu.
Fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Da haka shi addinin musulunci na ko ina ne, in kaga ana ba daidai ba a kasuwanci ka faɗa, kaga ana ba daidai ba a tarbiyyar yara ka faɗa, a shugabanci ka faɗa, a zaman makoci da makoci ka faɗa, a zaman mata da miji ka faɗa, ‘yan mata ke yi ka faɗa, maza ke yi ka faɗa, ko da a cikin masu yin ba daidai ɗin ba fa da kai. Na sha faɗar wannan ina nanatawa, kar ku ɗauka duk lokacin da malami yake faɗar abu kaza ba daidai ba ne cewa wai shi ma baya yi. Zai iya yiwa yana yi, amma lokacin da ya ce to tun da ni ina yi bari in ja baki in shiru, laifi nawa yayi? Biyu. Ya yi laifin kuma ya ɓoye gaskiya, amma da ya yi zaƙaƙurancin ya faɗa ko yana yi, to yanzu ya sauke ɗaya, sauran masa me? Ɗaya. Wannan ita ce ka'idar Allah. Wannan ita ce ka'idar Allah. Kuma ba dole sai malami ba ne zai yi wa'azi, ba dole sai malami ba ne zai yi nasiha. Ka'idar shine duk abin da za ka yi wa'azi ko nasiha a kai ka zama ka san shi, ko iya shi ne kawai. Ko iya shi ne kawai. Rashin nasiha da rashin wa'azi shi ya buɗe ƙofar gulma. Duk inda aka zauna sai ai da juna, saboda ba a yi wa juna nasiha. Amma da ana nasiha to gulma sai ta gudu. Kana ganin ɗan uwanka yayi ba daidai ba, je ka cikin mutunta da girmamawa, na ni ko kaza da kaza da nake gani kamar ba haka ba ne, ba haka ya kamata ba. Tayu kai ne baka fahimta ba, shi yana da hujja, shi kuma sai ya fahimtar da kai. Amma ka ki ka masa nasiha kuma ka dawo kana gulmarsa, to wannan ita ce ƙauna? Ba ƙauna bace wannan, ba ƙauna bace wannan. Shi yasa Allah yake fushi da mu, al'amuran mu suke lalacewa, ba ma nasiha sai gulma, sai cin naman ƴan uwanmu. Wanda zai yi nasiha mu ne masa kallon komai da ruwanka, komai sai yayi magana akai. Mahaukaci ya hauka, mai zagi ya zagi, mara mutunci ya rashin mutunci. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Al-hadisu salisu. Na'am, abu na shida, Allah ya zida fi salati ala raka'ataini. Ita sallar da mutum zai yi idan ya zo masallacin ya tarar liman yana huɗu ba, kar ta wuce raka'a biyu. Iya raka'a biyu ce kadai. Amma in liman bai riga ya fara huɗu ba a ranar Juma'a, to kana iya yin salloli raka'a ba adadi. Ka'idar kawai duk biyu kai sallama, duk biyu kai tahiya kai sallama. Zaka iya yin raka'a biyu, zaka iya yin huɗu, zaka iya yin shida, zaka iya yin takwas, zaka iya yin 10, zaka iya yin sama da haka. Sahabbai suna yin haka, in suka zo masallaci ranar Juma'a da wuri liman bai zo ba, na filfili suke yawan yi, dan raka'a biyu ai tahiya ai sallama, dan raka'a biyu ai tahiya ai sallama. Li'annahu la budda min al-insati lil khatibi, domin duk da an baka dama ko da liman yana huɗu ba in ka zo kai sallah raka'a biyu, to kuma duk da haka dole ne ka takaita wannan sallar, ka tsaya ka saurari huɗu ba. An gane ko? A wannan satin muka zauna wani tattaunawa da manyan malamanmu. Cikin abin da na fa'idanta da shi a zaman, wata magana da Dr. Bashir Aliyu Umar ya faɗa, limamin masallacin Alfurqan, Allah ya ƙara masa lafiya. Yace ya kamata limamai mu san darajar da Allah ya ba mu, kuma ya kamata dukkanin wani mai magana ya san maganarsa tana da bambanci da ta limamai. Sai ya kawo wannan magana a ƙarshe. Yace domin ko shugaban ƙasa ne yake yin magana a daular musulunci, ba a ce dole sai ka ji speech ɗinsa ba. Yanzu shugaban ƙasa yana magana, in ka ga dama sai ka kashe rediyon ka. Amma liman ko ɗanka ne ka zo sallar Juma'a yana magana, sai ka yi me? Dole sai ka ji shi. In ka ƙi sauraro, to da Allah kake faɗa. Kaga wannan ya isa ya nuna maka maganar liman ba daidai take da ta me kowa ba. In ka zo ranar Juma'a, ba fa ma alƙibla ake kallo ba, in liman yana huɗu ba wa ake kallo? Shi ake kallo. Duk ku juyo ku kalle shi. Kuma ko wasa kai da mukulli ka fusata Allah, an soke ladan juma'arka, an soke ladan juma'arka. To kaga wannan yake nuna maka maganar tana da nauyi, ba wai mai maganar ba, maganar magana ta huɗu ba ba ta wasa bace ba, nauyinta ya kai nauyi, kimarta ya kai kima. To kaga shi kuma wanda zai faɗa sai ya ji tsoron Allah ya faɗa abin da yake shine na daidai, gwargwadon abin da Allah ya haska masa. الحديث الثالث والثلاثون بعد المئة، حديثي نتلاتن نتريد تلاتن دأكو، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، دقى عبد الله بن عمر الله يكارى مسيدا، قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسن yana yin huɗuba guda biyu a sallar Juma'a, wa huwa qa'imun, kuma duk yana yin su ne a tsaye. An gane ko? Ita huɗuba ana yin ta ne a me? A tsaye, a tsaye.
Yafsilu bainahuma bijulus, amma annabi yana raba tsakanin hudubobin guda biyu da ɗan zama. Idan yayi ta farko sai ya zauna, sai kuma ya tashi sai ya kawo ta biyu. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma malamai suka ce wajibi ne a sallar juma'a dole a yi waɗannan hudubobin guda biyu, kuma dole ne liman ya yi su a tsaye matuƙar yana da iko, sai dai in wani abu ne ya fi ƙarfinsa. Ana cikin huɗuba sai jiri ya kama liman, to kaga dole ya zauna. Ko rashin lafiya ya kama shi da ba zai iya ƙarasa a tsaye ba, sai ya zauna. Ko shi kaɗai ne liman a garin wanda zai iya huɗubar, banda shi ba wanda zai iya, kuma bai da lafiya baya iya tsayuwa, to sai a rirriƙo shi ya zo ko a zaune ne ya yi mutane. Amma in ba haka ba, lafiya kalau, to dole ne kai huɗuba a tsaye. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauko na fiqhu cikin wannan hadisi. Na biyu, na farko, wujubul khutbatayn fil juma'a, wajabcin yin huɗuba guda biyu amma a sallar juma'a, qabla salati, kafin ai sallah. Wa annahuma shartani li sihhatiha, kuma wannan hudubobin guda biyu dole sai an yi su kafin sallar ta zama ingantacciya. Da sallar idin karamar sallah da ta babbar sallah, huɗuba ba dole bace a cikin su, ma'ana ba sharaɗin siha ba ne, inganci ba ne nasu. Yanzu da a ce za a yi sallar idi karamar sallah ko babbar sallah, sai wata larura ta sa ba a samu yin huɗubar ba, sallolin sun yi. Shi yasa ma aka kai huɗubar ƙarshen su. Shi yasa annabi in yayi sallar idin karamar sallah ko babba, kan ya fara huɗuba sai ya ce mutane mun yi sallah, wanda yake ganin zai zauna ya ji huɗuba ya zauna, wanda yake da uzuri ya tafiyarsa, domin huɗubar ba dole bace. To amma a sallar juma'a ita huɗuba dole ce, rukuni ce, dole sai da ita sallar take yiwa. Shi yasa abin da zai nuna haka sai aka kai huɗubar kafin sallar, dan dole ka zo ka ji huɗubar sannan ka yi me sallar. Amma a can kuma duk sai aka kai huɗubar bayan sallolin. Ina fata an fahimta. Qala al-Halabi, al-Imam al-Halabi ya ce lam yunqal annahu sallaha bila khutba, babu inda aka taɓa rawaito annabi ya sallar juma'a bai mata huɗuba ba. Walau kana ja'izan la fa'alahu, da ku a ce hakan ya halatta da annabi yayi ko sau ɗaya, walau marra ko sau ɗaya, li bayanil jawaz, dan ya nuna halacci. Wal wujubu huwa madhhabu ammatil ulama, kuma cewa huɗuba a sallar juma'a wajibi ce shine abin da dukkan malamai suka tafi akai, ba wanda ya saba. Abu na biyu, istihbabu qiyamil khatibi fil khutbataini, an so mai huɗuba yayi a tsaye a cikin dukkan hudubobin guda biyu, ta farkon da ta biyun. Wa mazhabu Shafi'i wujubul qiyami, mazhabar Imamu Shafi'i ma wajibi ce ma al qudrati, in dai da iko, kamar yadda muka yi bayani. Abu na uku, istihbabul julus li yasiri bainal khutbataini, an so zama wanda ba mai tsayi ba tsakanin hudubobin guda biyu, lil fasli bainahuma, dan a rarraba tsakanin su. Wa aujabahu ba'dul ulama, wasu malamai ma suka ce wannan zaman wajibi ne. Wal jumhuru ala annahu sunnatun la wajib, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa sunna ne ba wajibi ba ne ba. Ma'ana idan ba a yi ba an rasa lada mai yawa, amma ba za a ce sallar ba ta ba. Sheikh Bassam ya ce fa'ida, ga wata fa'ida ta ilimi. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wa hadha al-lafz alladhi dhakarahu al-musannif, wannan lafazi na hadisi wanda mawallafi ya kawo, lam aqib alaihi bi hadhihi as-siga fi sahihaini, ban gan shi ba da wannan siga a cikin Bukhari da Muslim. In ba ku manta ba, littafin Umdatul Ahkam ka'idarsa shine yana kawo hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. To ga mai sharhi yana cewa wannan lafazin na wannan hadisin da wannan sigar shi bai gan shi a Sahihul Bukhari da Muslim ba. Kenan daga ina mawallafi ya samo shi? La'alla ta yi ruwaya ce bil ma'ana, wanda ruwaya bil ma'ana ta halatta ga wanda ya san larabci kuma ya san ka'idoji da musulunci. Ka haɗa larabci ka ce annabi ya faɗa, amma ba kana nufin ƙirƙira ba, ka san ma'anar amma kalmomin ne naka. To in dai ka san larabci, kana da ilimi na dawabit na musulunci, ba laifi ba ne in kai haka. Kawai sai dai a ƙarshe sai ka ce auka ma qala sallallahu alaihi wasallam. To kana cewa auka ma qala, an san ruwayan ma'ana kai banda lafazi, lafazin naka ne, ma'anar ce ta annabi. Kun fahimta? Amma mutumin da ba gwani ba a fannin larabci, bai san ka'idojin musulunci ba, domin ba duk magana mai daɗi ba ce ake cewa annabi ya faɗa. To in ka san wannan, dan wani yanzu nan sai ya karanta maka wani karin maganar larabci ya ce sadaka rasulullahi ko ƙala rasulullahi, saboda shi a shiriri tasa dan larabci mai daɗi kawai magana annabi ne, wanda kuma ba haka ba ne ba. Akwai kalmomin da larabci ne mai daɗi amma kwata-kwata ba magana annabi bace.
Domin ka san ka'idojin maganganun annabi, ka san wannan ba ta kama da magana annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da ka tayu a nan malam yayi ruwaya ce da ma'ana ba da lafazi ba, shi yasa ba a tadda lafazin a cikin Sahih Bukhari da Muslim ba. Sai ya ce wa qala Ibn Hajar fi Fathil Bari, Hafiz Ibn Hajar mawallafin littafin Fathul Bari ya faɗa, walin Nasa'i wa Daraqutni min hadha alwajhi. Yace ruwaya An-Nasa'i da Daraqutni sun kawo hadisi da wannan ma'ana, kana yakhutubu khutbatayn qa'iman. Lafazin su shine annabi ya kasance yana hudubobi guda biyu na sallar juma'a a tsaye, yafsulu bijulusin ko yafsilu bijulusin, yana raba tsakanin su da zama. Wa ghafala sahibul umdati fa aza hadha al-lafz lis-sahihaini. To la'alla wannan lafazin da ya kawo na Daruqutni ne da Nasa'i, amma shi kuma ya rafkana sai jingina wa Bukhari da Muslim. Wannan amana ce ta ilimi dan fa'ida ga ɗalibai. Shi yasa Bassam ya ce qultu, nace wa bi hadha tabayyana anna al-haditha, da wannan ne zaka gane cewa shi wannan hadisi da aka karanta na Abdullahi dan Umar, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu khutbatayn wa huwa qa'im yafsilu bainahuma bi julus, ya ce lam yarid fi sahihaini bi hadha al-lafz, bai zo a cikin Bukhari da Muslim da wannan lafazin ba. Wa inna ma warada bi lafzin akhar, ya zo a Bukhari da Muslim da wani lafazin ne na daban. Wa huwa min hadith Ibn Umar, kuma shi ma lafazin na hadisin Abdullahi dan Umar ne. Ga abin da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakhutubu yawmal jum'ati qa'iman, yana yin huɗuba ranar juma'a a tsaye, yajlisu thumma yaqumu, yana zama a na farko sannan ya sake tashi, kama yaf'aluna al'ana, kamar yadda za ku ga limamai suna yi a yau, haka annabi yayi. Fa'idatun thaniya, wata fa'ida ta biyu ta ilimi, qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, ma khulasatuhu, abin da gashi za a gaya maka shi a taƙaice, ya ce kana sallallahu alaihi wa sallama idza khataba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai yi huɗuba, ihmarrat ainahu, idan dinan sa biyu sai sun kada sun yi ja. Da haka yanzu idan kana kallon limamai in suna huɗuba, za ga sun fita daga yanayin da ka saba ganin su. Shi ma hakan sunna ce. Huɗuba ba kamar darasi ba ce ana yi ana dariya ana raha, ita ba a yi haka. Da an fara huɗuba ba sani ba sabo, canjawa ake yi. Wa ala sautuhu, kuma muryar annabi sai ta ɗaga in yana huɗuba, ba kamar murya ta yau da kullun da yake magana da mutane da ita ba, a'a, sautinsa yana canjawa. Washtadda ghadabuhu, kuma yana nuna fushi a fuskarsa. Wa kana yaqsiru al-khutba ko yuqassiru al-khutba, kuma manzo Allah ya kasance yana gajarta huɗuba, li yutila sala, dan ya tsawaita sallah. Wa yukthiru dhikra, kuma yana yawaita zikiri, ma'ana karanto ayoyin Alqur'ani a cikin huɗuba, an gane ko? Wa yaqsidu al-kalimat al-jawami, kuma annabi in zai yi huɗuba yakan yi amfani da kalmomi masu faɗin ma'ana, kalma ɗaya wacce za ta ba da ma'anoni da yawa, ma'ana da yana yin amfani da kalmomi gajajjeru gajajjeru ba masu tsayi ba. Da haka kaga dole ne mai huɗuba ya zama yana da azancin zance, domin azancin magana ita take sa ka iya taƙaice dogon zance a cikin takaitattun kalmomi. Wa yu'allimu ashabahu qawaid al-islam, kuma manzo Allah cikin topic din da yafi yin huɗuba akai, magana akan aqida da qawaidul islam. Sau da dama yakan koyar da sahabbai wannan a cikin huɗuba. Wa kana yushiri bis sababa inda zikrillahi wa du'aihi, kuma idan yana huɗuba in ya zo addu'a, addu'a a huɗuba ba daga hannu biyu ake haka ba, haka ake da liman da mamu duka. Idan liman yana addu'o'in nan na ƙarshe, to daga hannu ake haka, a nuna ɗan yatsa ƙwaya ɗaya sama. Wata rana annabi ya taɓa ganin wani ya ɗaga biyu haka, ko ya yi biyu haka, sai annabi ya ce ahid ahid, mai da shi ɗaya, mai da shi ɗaya, kar ka nuna biyu, ɗaya ake nuna ba. Wa kana ya'muruhum bid-dunuyi wal insati, kuma annabi yakan ce da sahabbai kumar matso kusa kusa in zai yi huɗu ba, kuma ku ja baki ku yi shiru, saboda a wancan lokacin babu loudspeaker, da haka su matso kusa dan su fi ji. Wa yanha an takhatti riqabin nasi, kuma yana hana tsatsallaka mutane in ana huɗu ba, domin wannan yana ɗaukar hankalin mutane. Wa kana idza faraga Bilalu min al-adhani, kuma shi annabi ya kasance da Bilalu ya gama kiran sallah, shari'a sallallahu alaihi wasallam fil khutba, sai annabi ya fara huɗuba. Ina fata an gane.
To ana nuna min lokaci yayi, sai mu ja mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.